Ta kai ta kawo in za a mu shegantaka saboda wani abu, a toya shi ma kowa ma ya rasa. In ya so su su rasa, mu rasa, mu ga kuma wace kotu ce shari'a me za a yi. Ai kamar mutum ne da rai to ya mutu, da wa za a yi shari'a? Ina goyon bayan wannan abu saboda shegantaka ce. Shi ma nan wani ɓata mu lokaci ne za a yi, wani husgan hankalinmu ne za a yi, babu gaira babu dalili. In kuma shari'a za a yi, dan Allah masana wanda suka yi karatun wannan wurin, suka san wannan wurin, suke da tarihin wannan wurin, su hutu a yaɗa ma 'yan ƙasa shi, a waye kan 'yan Nijar da wanda suke waje da wanda suke cikin ƙasa da duk wani mutum mai kishin Afirka, a zuwa nuna mai tunda shegantaka ce. Duk wani baturen da yake ma ƙasa inuwa ya san horon shi tana cutan mu ɓangaren wannan uranium. Nawa ake sai da kilan shi a Canada? Ai Canada tana da shi. Namu ya na Canada. Duk wannan ƙasashen da kake suna da uranium, bai kai namu ba, amma ya linka kuɗin namu. Abun baƙin ciki, in ta ɗauki namun, in aka saida shi a dolar, to ta buga mu sefa, kuma ta hudda hakkin ta halo na buga kuɗin sefa. Ka ji abin da ake mu a duniya.
Ta ba da abin da ta ga dama.
Yau muka ce wannan abin ya isa. Dole 'ya'yanmu su ilimi, dole dukiyar ƙasarmu a ba mu dama, 'ya'yanmu su daina huta suna zuwa ƙasashen waɗansu makwabta ana musu wulakanci. Dole dukiyarmu a yanzu lokaci ya yi dukiyarmu ta amfani ƙasarmu, a daina ganin 'yan uwanmu suna bara.
Sai mu zo su kan zancen kamfanin na haƙar ma'adanan uranium da Orano, wanda yanzu haka ya maka ƙasar Nijar a gaban kotu akan rikicin cewa Nijar ɗin ta riƙe masa ma'adanai wanda ana kiyasta ya kai ton dubu da
Ana magana ton 300,000 da suke cewa.
Ton dubu ɗari da har da 500, 1,500, wanda suna nan jibge, wanda a magana kuma ta kai gaban shari'a. Ya ke ganin wannan dambarwa da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ita ƙasar ta Faransa, kuma ce kamfanin
ƙasar Faransa? Ya kai wani ƙara daga ciki? Su suka kai ƙarar?
Su suka kai ƙarar Nijar.
Yo, sun san akwai shari'a, sun san shari'a, sun san akwai shari'a. Yo, ka san me dalilin ma da suke sauya sunan kamfanin? Ai daga fari ba ma Areva sunan shi ba, yana da wani suna.
Yana da wani.
Kafin ya zo Areva ko?
Kafin ya zo Areva.
Yaran su kauce ma shari'a ne suke wannan sauya suna. Daga wancan sunan na farko Ya zo Areva ko, suka maido shi Orano.
Na farko. Orano.
Lokacin nan zalunci ne, kauce ma shari'a ne suke. Saboda yana wancan sunan na farko akwai ka'idodi tun daga kiwon lafiya, ɓangaren ɗaukan abin da ya shahi kula da itatuwa.
Muhalli da wani sauransu.
Suna yi, suna yi. To idan Duk yana cikin yarjejeniya.
Kuma duk yana cikin yarjejeniya da aka yi.
To bisa yi, in tahiya tana tahiya, suna tahiya, sai in suka kamar al'umma za ta bijire, to sai su yi sauƙi su canza sunan kamfanin. In suka sauya, ka san me suke ni? To ko da kun tada hayaniya ko zuwa wata shari'a, ba kai da wancan tsohon ne yana ina babu shi.
Kenan da wancan kamfani
Shari'a ce suke kauce ma, duka shari ne, zalunci ne. Abu su tsammanin haka za a zo nan ba. Kuma yau ina mamaki, shi uranium da dukiya ce, uranium dukiya ce.
To ce an kai dutse ne kawai da
Yau ina zuwa, uranium dukiya ce. Horon shi take ɗaukar shi fiye da shekara 60, kuma ta yarda da cewar a'a, a riƙa ce mu kuta, ta yarda. Ta yarda uranium dukiya ce, ake kishin ɗiyanmu da 'yan uwanmu a ƙasashen waje, talauci ya kore su. Horon shi ta yarda uranium dukiya ce, ake 'yan uwanmu suke zuwa bara. Horon shi ta yarda uranium dukiya ce, muke yin hwari a ƙasar nan wani wuri ɓangare in ba a yi damana ta samu matsala mutanen mu su gudu. Duka muna da wannan dukiya da Faranshi ta san dukiya ce. Wannan shari'a ba shari'a ba ce, wata shegantaka ce ta shirya. Shi uranium ina ganin a cikin duniya ƙasashe biyar ne wanda suke da a cikin dokokinsu wanda suka tsara, ƙasa biyar ce take iya sayan shi ko ta shiga cikin kasuwar shi. Can ne ta kai takardu ta al'aji da cewar kal wanda ya sayi harkar uranium tana shari'a.
Da Nijar.
Da Nijar. Kuma ka da zigar ka zancen ba wannan uranium ba ne, maganar Imouraren ce. Maganar Imouraren ce. Imouraren tun shekara ta 2012 aka ba Faranshi permis na ta yi Imouraren. Take take ta ɗagawa.
Tana ta jan ƙafa, tana ta
Yo, su a tsarin su ai sauran kusan shekara 40 nan gaba wasu tura shi, tunda na jikokin su ne. Suke ta ɗagawa, suke ta ɗagawa, aka zo nan.
Wato ta aje shi réserve kenan.
Eh, nata ne. Lokacin da aka yi zancen Imouraren, a zanga-zanga aka yi, yara suka tashi a Faranshi suka riƙa zanga-zanga don me za a taɓa kayansu, kayan uwayensu. Kowa ya san da wannan zancen. Kayan a cikin
Wato an sa musu cikin kai cewa nasu ne.
Eh, yo tsari ne. Yo tsari ne. Ai duka tsarin su, kamar yadda nake gaya ma, su tsarin su a babu magana Allah a ciki. Kullun suka yi lissafi sai su sa takarda. To Allah ya shigo, da ya shigo dan ya musu garan bawul ne, ba dan ya kama musu ba ne. Shirme ne. Waran shi ta riga ta gigice. A midi pile Tona ma kanta asiri. Amidi ta tona ma shi dama zalunci dama haka yake. Horanci ta tona ma kanta asiri yau. Orano ta kai ƙara, ba Orano ba ce, Horanshi ne. Sun kai ƙara ko? Yau akwai ƙa'idodi. Matsalar Nijar, muna da wata 'yar matsala 'yar ƙarama. Ko da yake ban su tsarin su masana, kasan wanda suke da wannan matsayin in ba a nemo su ba wani bisa shiga. To ai an kai wurin da ya kamata wanda suka san abin su fito. In ma biya ne su biya, su biya tele da kuɗin su, tunda suna da halin su bayyana ma mutane a ina ake ciki. Tunda yau shari'ar da ake yi, akwai wasu 'yan ƙasan mu wanda suke so ma a faɗi. Wasu gani suke in aka faɗi a wannan shari'a Cani ne faɗi. A loke ba Cani ba ce, Nijar ce. Idan uranium ɗin ya yi daraja, kuɗin shi ya hau. Yo ai Cani ta iya zai. Yo kuma kuɗin na uranium ɗin me za a yi da shi? Ƙasa zai amfana ko? To a nan wurin ya kamata a nuna duniya shigantaka ce, shari ne. Yau in aka ce shari'a za a yi ta gaskiya, ita Faranshin sai ta biya mu diya. Kuma diya ba ta wasa ba, diyar za ta ba mu ta hi wannan kuɗin na wannan tan 300 ko nawa ne sun yi. Zan baka misali, da za a binne Cominak, shari Faranshi ta yi. Akwai hannun jari na ƙasashe, ai sosai ce ko? To akwai kuɗaɗe da aka yi idan radda za a kwasa, akwai kuɗaɗe da ya kamata a zuba. Japan kaɗai ta zuba nata, Faranshi ba ta zuba ba. Wannan kuɗi da suka shigo, ita Faranshi ta san za ta binne ramin, ta imanin binne za ta yi. Aka nemo wani baturen Faranshi kuma aka ba shi kwangila ta siyo ƙarahuna masu nauyin kuɗi. Ya so ƙarahunan aka sa su cikin ramin, dan dai wai dai shari dai irin nasu, saboda jinin su dama haka ne. Aka sa kuma aka binne ramin. Faranshi ta yi wani abu. Duka ita yi wani abu. Sannan ɓangaren binnewar kan shi halo yadda ta binne shi ba bisa ka'ida ba ne ta binne shi. Akwai ka'idodin da za a bi wurin binne shi. Tunda yanzu binne shin da ta yi, muddin ba a ɗauki mataki ba, ko ba jima ko ba daɗe, mutanen yankin wurin sai sun shiga cikin wani hali. Kuma a ɗauko duk mutanen da suke banda suka yi aikin, nawa take ba su, wanda suna nan in ta wani a wata abin da take bashin bai siya mishi magani ma. A je abu dokokin a huɗu, ai akwai muna da masanan da suka yi aiki a wurin, kuma muna da masanan da suka san dokokin. A ɗauko dokokin a gwada duniya ma, ko kuma a gwada duniyar Nijar, in ya so mu ga wata kotu ce za ta mu shari'a ta banza ko ta mu shari'a ta nuna cewa a'a, wannan uranium ko na Horanshi ne ko kuma a wurin Horanshi suke so za ta yi. In ta kakare, ni ina goyon bayan su soji, in abin ya kai inda ya kai, ba bakin ciki ba ne, su suka rene mu ma mun iya a dafka mai wuta ya toye shi wannan tan 300. Su rasa mu rasa, amma kuma wancan permis ai da muka ba da ya badu ko? Kuma Imraran babu zancen su, tunda ana maganar Rasha da sauransu. Kuma za a mu makami na nukiliya ko wanda za mu yi aiki da Iran. In ta kai ta kawo, in za a mu shegantaka saboda wani abu, a toya shi ma kowa ma ya rasa. In ya so su su rasa mu rasa, mu ga kuma wace kotu ce shari'a me za a yi. Ai kamar mutum ne da rai to ya mutu, da wa za a yi shari'a? Ina goyon bayan wannan abu saboda shegantaka ce. Shi ma nan wani ɓata mu lokaci ne za a yi, wani husgan hankalinmu ne za a yi, babu gaira babu dalili. In kuma shari'a za a yi, dan Allah masana wanda suka yi karatun wannan wurin, suka san wannan wurin, suke da tarihin wannan wurin, su hutu a yaɗa ma 'yan ƙasa shi, a waye kan 'yan Nijar da wanda suke waje da wanda suke cikin ƙasa da duk wani mutum mai kishin Afirka a zuwa nuna mai. Tunda shegantaka ce, duk wani baturen da yake ma ƙasa inuwa ya san horon shi tana cutan mu ɓangaren wannan uranium. Nawa ake sai da kilan shi a Canada? Ai Canada tana da shi. Namu ya na Canada. Duk wannan ƙasashen da kake suna da uranium bai kai namu ba. Amma ya linka kuɗin namu. Abun baƙin ciki, in ta ɗauki namun, in aka saida shi a dolar, to ta buga mu sefa, kuma ta hudda hakkin ta halo na buga kuɗin sefa. Ka ji abin da ake mu a duniya.
Ta ba da abin da ta ga dama.
Yau muka ce wannan abin ya isa. Dole 'ya'yanmu su ilimi, dole dukiyar ƙasanmu a ba mu dama, 'ya'yanmu su daina huta suna zuwa ƙasashen waɗansu makwabta ana musu wulakanci. Dole dukiyarmu a yanzu lokaci ya yi dukiyarmu ta amfani ƙasanmu, a daina ganin 'yan uwanmu suna bara. Dukiyarmu yau abin da muke so mu gina ƙasanmu, mu yi tsaye bisa ƙahon ɓangaren abin da shahi tun daga ilimi, noma, kiwo. Shine zancen, shine gurin da shine tunaninmu da manuhanmu da muka sa a gaba. Duk wanda ya ce zai gilma gabanmu ko ya ce wannan abin ba zai yiwu ba, to ba magana kotu ba ce, tunda dama kotun da aka yi ta kotu ce aka yi wa da su suke yin dokar su bisa bi wani bi. Mu ma ba za mu ba. Idan aka mu shari'a banza kansu suka ma. Mu muke da uranium a cikin Nijar yake, ba wani ɓangare yake ta wata ƙasa ba, ma baya ma raba da kowace iyaka ta kowace ƙasa a cikin ƙasar mu yake ko. To wannan zance ya ƙare. Faranshi in tana so ta kai ko ina ta kai takarda.
Wannan take hayaniya, to in ta kai wurin mu lalata shi, mu lalata shi, shikenan zance ya ƙare, shari'a babu shari'a. Wanda ya rage sauran kamfaninnikan da ke akwai mun ƙwace ko, to shikenan duk ƙasar da take so ta zo mu tafi aiki kurin.
A aza sabuwar yarjejeniya.
Amma kuma ita ma ƙasar ta yarda da cewa namu ne, to shikenan kuɗin shi fa ba irin na da ba ne, in ta yarda ta zo mu yi haka ne kawai zancen ya ƙare.
Masha Allah. Sai mu je zancen ƙasashen uku na AES sun ba da sanarwa a hukumance na ficewa daga kotun duniya ta da Cour Pénale Internationale a satin da ya gabata. Wannan hicewa tasu ta jawo cece-kuce da kuma martani daga bakunan waɗansu 'yan ƙasa. Wanda kuma kamar yadda matakin da suka ɗauka na ficewa daga CEDEAO irin shi ne suka ɗauka. Ƙungiya ce ko kuma ce kotu ce wadda kana iya shiga kuma kana iya fita a kowane lokaci. Ya kike fassara wannan ficewar tasu wanda ana ganin tamkar sun yi shi ne saboda su kaucewa tuhuma a nan gaba?
Me sunanta, kofin duniya?
Kotun
Kotun duniya. A kotun wani ɓangare dai, ƙarya suke.
Kenan ba kowa take hukunta ba.
Akwai wannan mata wa sunanta, Suda take ko?
Binta Fatou Bensouda.
Ba ita ta yi, ta taɓa jagorancin kotun ko? Ɓangaren abin da ya shahi lokacin da aka yi zaɓen Cote d'Ivoire tsakanin Ouattara da Gbagbo. Ya ita ta ɗauke Ouattara wannan kotun, ba can ba aka kai shi. Yau da ta ƙare.
Gbagbo.
Eh, Gbagbo. A ƙarshe da ta ƙare da shari'ar ta aka zamanto shi Gbagban bai da wani laihi. A ƙarshe ita da kanta ta huto ta ce kawai matsi ne ta samu, matsa mata ne aka yi, musamman ƙasar Faranshi.
Aka haɗa takardu na ƙarya.
Kuma aka matse ta dole ga abin da take so ta yi. Ita da bakinta ta faɗi wannan. Kuma ana magana kotun yaƙi ko kuma Kotun duniya.
kotun duniya.
Yo, dan me Amerika ta ƙi shiga? Dan me ta ƙi shiga? A idan ta samu dama ya tare shugaban da su kashe kowa ma, su nike kowa ma su te su. Inda tana aiki, ai Bush bai sabka je zamna lafiya abin da ya Iraki. Ko? Sannan bayan wannan, ƙasashe kaman su da ɗaya, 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 Isra'ila tana cikin kotu. Tana ciki. Netanyahu ya tafi taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya huto.
Akwai kuma sammaci, yana da sammaci.
Yana da sammaci kuma wai jirgin shi wai kewaye ina ne yake aka riƙa zana Eh, wai kewaye ya tahi.
kewaye Faransa da Canada.
Wani irin zance ne wannan? Ita wannan kotun, kotu ce aka yi wanda wasu suka laɓe suke amfani da ita. Duba El Bashir na Sudan. Yadda da aka kafa mai ƙahon cewar sai an ɗauko shi, ake matsa ma wannan kotun. Wani taro ya tafi Afirka ta Kudu, ake so Afirka ta Kudu ta kama shi ta ba da shi. Ko? Yo ai ta sa sammaci kuma na Rasha na kama shugaba Yo ya tafi ya yi taro a Rasha, ya kuma me yasa ba su kama shi ba?
Putin.
Shigantaka ce, akan mu ne ake yin zancen. Duka zancen mu ne ake hurgitawa. Laihin yaƙi a duniya, in ana neman wanda suka yi laihin yaƙi a duniya, in aka hudda ƙasashen su Amerika ɗin wannan, su wannan kashe Kaddafin da suka yi, wannan ƙungiyar ta Turai NATO take komi. In aka hudda wannan abin da ake ma zirin Gaza, in aka ce ana neman wani aikata wani laihin yaƙi ko akwai wata kotu mai hukunta laihin yaƙi, to sai dai a nan gaba za a yi ta. Magana banza ce, an gaya ma duniya su ji suke irin na da ne. Duniyar su sun ɗauke ta irin na da. Su kuma yanzu tsakanin mu da su ɓoye ne ya ce da makaho muke, mun taɓa kan makaho mun gan shi kurum. Shi ne aka musu. Muna ɓoye ne da makaho ya tsuguna, to mun bigi kan makaho mun ganka kurin. A nan ne haka ne muke tare su. Babu wata kotu, dole na gaya ma duniya dukanta sai sun komo daga wancan tsarin na jiya. Ba jiya ba ne, cikin ƙarni na 21 muke. Sun yi abin da suka yi a wani lokaci, a yanzu ba zai yiwu ba. Duniya ba iri ɗaya ba ce, kuma su yi hankali idan suka ce za su ta yi a haka. Bayan mu su wazancen da ake ma su ba irin wannan zancen ma za a yi da su. Su in ta kama a yi kundin bala ma yi za a yi. To ƙara ma tun da wuri maimakon su ja ma 'ya'yansu matsala. Tun da wannan matsala in suka ci gaba da ita har 'ya'yansu sai ta shafa. Tunda sai an waye gari bature ya rasa ina za shi. An dai ana haka sai an rasa bature nasu ko na ƙasashensa, sai an rasa wurin zuwa. Tunda ai yaya hutuwa suke ƙasashen mu, tunda muna da iska da ba su, muna da ranar ba su ko, ai hutuwa suke suna tourist. Yanzu ba su isa ba. Duk tarkon da suke yi su ne suke waɗa kuma To su yi hankali, 'ya'yansu ma waɗa za su yi.
'ya'yansu take koma take
'Ya'yansu waɗa za su yi. Paske mu ba barin su ba za mu yi, dole za mu ci gaba da jawo hankalin 'ya'yanmu da jikokinmu cewar ga abin da suka ma tun daga sarakunan gargajiyarmu zuwa yau zuwa mu. Kurin su ne, duk wata matsala da kuka sani su ne, ƙara ku ɗauki mataki. Mu sun musguna kakanninmu, sun musguna uwa mu, sun musguna, to ku kakku su musguna muku. Mu abin da za mu gwada ma 'ya'yanmu kenan. Ƙara su gyara, in ba su gyara ba, tarkon su zai ci kuma wutar su za ta ci kuma ba su da ruwan kashe ta. Dole duniya ta koma kawai dole a zo a daidaita kurin a tahi daidai. Mutum ne kai, mutum ne ni, kana da haƙƙi, ina da haƙƙi.
In wani kuskure muka ma Allah can tsakaninmu da Allah, amma ba kai ba za ka mun hukunci na rama Allah kuskure, a tunda ni ma ban shiga cikin tsarin ka ba. To a tahi a haka in suna so. Idan suka ce ba haka ba, na imani babu yadda za a yi a zamna lahiya ba, kotun duniya ko majalisar ɗinkin duniya ko ma wane ne, babu yadda za a tahi a haka duniya shikenan a ce a zamna lahiya, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Manca suke da tsarin Allah. Ƙwallo ɗan adam a hannun Allah take, Allah yake ce mai kakkaira da kaza, shikenan san ya kare. To da jagoranci kanshi na ƙasashe da za a yi, da tafiyar da mulkin ƙasa, da tafiyar da duniya da suke murɗa ta jiya, a yanzu ba zai yiwu ba. Ba ɗaya ba ne tsarin, ba ɗaya ba ne. Ya kamata su koma su sake lissahi wannan ranyan, su koma can su yi ranyo, su koma can su shirya lalata. Babu wannan zancen, bai yi rami ne su haɗa za su yi ɗiyansu su haɗa, an kuma suna so su taimaki ɗiyansu, to su komo su daidaita, su yarda da cewar a ajiya ba yau ba ce, su zo a tahi. Muna da mutunci, suna da kwai, muna da ƙasa, suna da ƙasa. Bin mu shiga tsarin mulkinsu, bin mu shiga tsarin kasuwancin ƙasarsu, kayan sai da gare mu su saya mu saida musu, kuma ba ruwansu da abin da za mu yi. In suka sayi kayan mu, in suna muna so ma mu toye kuɗin, bai shahe su ba. Kuma ba mai mu tsarin ya shata mu hanya ko mulki ko na abu ya ce haka za mu bi shi ma, wannan duka su tsaida, ba ruwanmu da nasu, ba ruwansu da namu. San ya kare.
Bari mu za bisa kan waɗansu takardu da hanna ga waɗansu kafofin watsa labarai na duniya sun yi amfani da shi, shine batun jami'an leƙen asiri na ƙasashen na AES sun bankaɗo wani sirri na yadda ake ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da waɗanda ke ba su makamai, wanda binciken ya nuna da cewa a nan gaba akwai yiwuwa a fallasa waɗanda ke ɗaukar waɗannan nauyin 'yan ta'addan. Kamar kwatankwacin irin wannan zargi ne gwamnan jihar Katsina ya yi a kwanakin baya, inda ya ce shi a kanshi a cikin wayar shi yana da wani tsari wanda yana iya gano motsin dukkan 'yan ta'adda a cikin tarayyar Najeriya. Shi ana iya cewa tarihi ne ya fara ba su waɗannan ƙasashe na AES gaskiya na cewa akwai manyan ƙasashe da kuma waɗansu da ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda.
Wannan nake ganin ai ba wani abu ne ba.
Ba sabon labari ba ne.
Ya za a yi mutum a dokar daji ya riƙa samun mai
da makamai,
ya riƙa samun abin salula, kira A'a, ba kata ake samun salula ba.
rezo?
Yau ake samu, ake tura musu credit, credit gare su a cikin salula fa. Kuma mai, babura gare su, har da motoci. Akwai su a nan gari, in muka akwai inda in kai fana a mota ko a moto sai ka ja a nan cikin gari, tunda station din ai ba ko ina muke da ita ko. Yo a dawa bisa fan na isansi suna kira da tarho. Wannan zancen ai bai kai ba a bata lokaci ma. Na gaya maka a duniya wannan tamu akwai mutum wanda shi dalilin abun da zai samu ha, to shi babu ruwan shi da ma mima ne gobe za ta kasance.
Balle ma ya damu da rayuwar al'umma.
Haraka ce ta kuɗi, haraka ce ta kuɗi. In ba su da mutane a gari, ina su a dawa za su riƙa zawa, za su wane su? Inda ba su da masu kama musu a gari, tuni da an ƙare yaƙin da babu ko an ci a mutu ta'addanci bai ba. Kama wurin fage biyu ne. Sannan bindigogin da suke hannunsu daga dajin suke za su so bindigogin a ƙasashen da ake kera su. Bindigogi ne wani ƙasa da ƙasa a hannunsu, wanda doka ba ta yarda ba a sai da ma wani mutum, su ne gare su.
kuma na zamani,
Wani abu kai ba ɓata lokaci. Kuma an kwanakin baya wata mota irin wannan mai silke suke ce mata ita, ko mace ce wadda ake ɗarma ma duset, aka haɗu kuɗin ta gata sun zo da ita a cikin wannan daji. Yau ta ina ta bi? Su suke ta a ƙasashen su yo kwamandan motocin su kawo hasa sabka su shiga daji ba a gansu ba. Ba kai ma wannan zancen kaga a wannan zancen ba a rasa hannun jami'an tsaro su kansu, ba a rasa kuma hannun waɗansu mutane, tun na gaya ma harka ce ta kuɗi. A wani lokaci ai tsakanin Maiduguri da wata jiha, na mance sunan jiha, ai lokacin nan sai an yi rakiya ta mutane, kamar lokacin da mu ma lokacin da aka tada wannan tawayen ta arewa da ake yin kwamba rana a sati ko so biyu ne ake yi, an yi zaman yin haka nan. Yo a cikin dokar dajin haka tsara wurin kwana da waye, su wasu sojoji suka tsara wurin kwana da abinci.
Kamar otal haka.
In kuka zo sai a riƙe ku, riƙe ku ake da gangan ku wajen kwana 10 don ku riƙa sayan abincin da kuɗin kwanan nasu ne su sojoji.
Alhali ana iya bari ko
Yo ko muna lokacin da ake abun Boko Haram, talam talam ake tada da tabarmi da sahannai, kungiyoyi wanda suke wai da sunan za a tallafa yan gudun hijira. To haka masu wannan ba sa yarda wannan abin ya kare.
Duniya ce haka ne. Akwai mutanen da Akwai mutanen da su kawai sai ana bala'i suke rayuwa, sai ana bala'i suke samu.
Wato hanya ce ta neman.
Haka duniya take, haka nan ne. Yo, ya za a yi kai ma mutum a dawa? Wa koya mishi bindiga matu bindigogin, wa koya musu? Kuma har kullum ina kwatanta mutane, idan aka ce bindiga ba to ya samu kartushi, wa ina ne shagon shi? Mace fa aka kama nan duk ta yi ɗamara ta kartushi za ta kai musu, kuma kartusan an sha kamawa a cikin buhun masara, a cikin menene. Yo, su wane ne suke kai musu kartusan? Sannan mai.
Kuma waɗanda ake kama cewa suke sako aka ba su suka yi.
Wannan essence ɗin da ake kai ma 'yan ta'adda, in ka duba nan cikin ƙauyuka ɗaya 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 wani mu, ai za ga yawanci babura sabbi sun yawa a hannun matasa. Ko tsari ne ake, akwai mutanensu a cikin ko'ina. Wannan man, wannan yara yaran su ake wani bi budo biyar za a ba gwada ma na essence, a ce ma ga inda za ka kai shi. In ka kai sau ɗaya, wani bi a baka jika 150, kuma na biyun sai a ce in ka kai mota ya zama naka. Da haka ne ake sa musu To amma duka wanda suke wannan tsarin mutane ne wanda a cikin mu suke.
Ake ta jan yaran.
Kaji inda matsalar take. Amma an ba mai dafa musu su ɗin mi, an ba mai dafa musu ba su isa ba. Hatta sojojin in za su fita akwai masu ba su rahoto.
Ga inda suka
Ga soji nan sun hutu. Shi Bello Turji a wani lokaci ya taɓa cewa a cikin jami'an tsaro akwai wanda suke kiran su ce musu, to ku ga muna muna zuwa. Kuma an taɓa wani abu na sojoji, wani reunion da za a yi na za a tafi harkar abin ɗan ta'adda. Akwai babban sojin da ya zamnar da mutum ya ce kowa aje portable ɗin shi, kowa aje portable ɗin shi, ba a shiga.
Za a shiga daji.
Eh, wani ya bar nashi a buɗe.
Kenan abin da ake faɗi.
'Yan ta'adda suka yi kira, kun kare shawarar, gashi ɗan ta'adda kuma a fel video ne da kayan shi da komai na ta'addanci.
Duk abin da aka tsara kenan yana labari.
Ina magana. To kaga duka wani yana daga cikin bai kai ma a tsaya ana wani kace na ce kuma.